لا مثيل لعزمهم، هم سادة الدنيا هدى وفعالا، ومواقف مثل الجبال قد انجلت، وشمائل منهم زكت أفضالا. الراكعون الساجدون الزاهدون المكثرون صلاحهم أعمالا، هم قدوة بهداهم فلنقتدي، وبنهجهم نستشرف الأجيال.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. An uwa masu kallon mu a cikin wannan tasha mai albarka, tashar mu na Africa TV 3, kamar da muka muku alkawali ci gaba da ba da tarihin wannan sahabi wanda yake da suna Anas bin Malik. Anas bin Malik ya kasance tun yana ƙaramin yaro ma'aifiyarsa ta laƙana mishi shahada, bi mana ta sa ya shiga cikin musulunci. Bayan ya shiga wannan musulunci, ya shaida cewa ba abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma ya yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kasance ko da yaushe yana shauƙi, yana kuma son ya haɗu da wannan annabin da ake magana. Tunda shi Anas bin Malik ya kasance yana can Madina ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya yi imani da shi, lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana garin Makka. Saboda haka Anas bin Malik yana shauƙi ko da yaushe ya ji wanda zai kama zancen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A wata rana Anas bin Malik kawai sai ya ji labarin an ce ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi da sahabinsa Abubakar Siddiq za su yi hijira daga Makka zuwa Madina. Ba farin ciki Anas radiyallahu anhu yayi ba, yayi murna, yayi farin ciki da Allah subhanahu wataala zai cika mishi gurin shi na gani wannan annabin da yake fata ko da yaushe ya ji labaran shi ma, bale yanzu ganin shi ma zai yi a idanuwansa. Saboda haka wataran kawai sai labari ya yaɗu a garin Madina akan cewa ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi kusan shigowa garin Madina. Anas ko da yaushe yana cikin shauƙi, har ya zamanto ƙananan yaran da ke cikin garin Madina suna rinka wasa da an yi ɗan kwana bisa su ai ga manzon Allah, ga manzon Allah. Anas sai ya bar aikin sai gudu ya je ya ga in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya iso. Ashe wasa ne na yara. Sai ranar da Allah subhanahu ta'ala ya kaddara shigowar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a ranar nan garin Madina da mata da maza da yara da kankana da tsohi da matasa suka kasance cikin murna da farin ciki da tarbo na musamman, kamar da maluman tarihi suka yi bayani shi a cikin littafan tarihi wanda ke nuna lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo garin Madina, irin tarbon da mutanen Madina suka yi mishi. To daga cikin wa'anda suka zamanto suka zo tarbon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a wannan lokacin akwai Anas bin Malik. Anas bin Malik shi ma ya kasance cikin wannan tawaga na tarbon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duk da karamcin shekarun shi, duk da cewa wannan lokacin baya da shekaru masu yawa, amma yana shauƙin wannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A bayan haka, bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zamna garin Madina ya yi kwanuka, mutane suka rinka zuwa suna gaisa shi, mutane suka rinka zuwa suna gaida shi da yi mai marhaba da zuwa da lale da zuwa a wannan gari na Madina, da waɗanda suke ka abubuwan da ke gare su na tarbon baƙi. Kawai ma'aifiyar Anas bin Malik ita sai ta zo da wani irin kyauta wanda take ga wannan kyauta ne za ta iya ta ba wannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da su zo sake manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba abin da za ni iya baka na tarbo da nuna farin cikin isowarka wannan garin, sai dai wannan ƙaramin yaro na shine Anas bin Malik ya zamanto ya zauna tare da kai, ya yi maka hidima tsawon rayuwanka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ƙarƙashin haka Anas radiyallahu anhu ya zamanto cikin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hidima da sauran ayyuka, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki Anas bin Malik kamar tamkar ɗan da ya haifa, don wajen yadda yake kula da shi, da yadda yake kuma girmama shi, da yake kyautata mu'amala da shi. Har ma Anas bin Malik yake cewa na yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hidima shekara 10, Babu ranar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ran shi ya ɓaci dangane da ni. Ba da ya ce min, ya Anas, dan mi ka aikata kaza da ban ce ka aikata? Ya Anas, dan mi ka bar kaza da nace ka yi? Ya Anas, dan mi ka je wuri kaza da nace kar ka je? Yace shekara 10, ba wai kwana 10, ba kuma wai kwana wata 10 ko sati 10, shekaru ɗaya ɗaya har shekara 10 Anas radiyallahu anhu ya yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hidima ba tare da ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga laifinsa a tsawon wannan shekaru. Kenan wannan duka yana nuna mana kyakkyawan mu'amala na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kiransa da mafi suna, mafi kyautatan sunan da shi Anas yake so, kamar yana kiran shi Unais. Saboda Laraba suna da wani al'ada, idan suna son nuna soyayya da rahama da jin kai da kusanci, sai ga sun karamtar da sunan mutum, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake kira Aisha Aish, to haka yake kira Anas, wata ya ce mai ya bunai, wata ya ce mai shi Unais. A haka Anas radiyallahu anhu ya zamanto yana yin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hidima har tsawon rayuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda Anas radiyallahu anhu ya kasance mutum ne wanda ko da yaushe yana shauƙin haɗuwa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a nan duniya har lahira ma. Yana roƙo Allah subhanahu wataala ya sanya shi daga cikin wa'anda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai cece su don su shiga aljanna tare da shi. Har yake cewa a cikin wani hadisi, a ranar tashin kiyama zai zo wurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce mishi, ya Rasulullah, ya kai manzon Allah, ga wanda ya yi zaman yi maka hidima, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka sanya ni zamanto wanda za su shiga tare da kai a cikin wannan aljanna. Ka ji, duk da cewa sahabbai Allah subhanahu wataala ya raida da su, kuma Allah subhanahu wataala bal ya yi wasu daga cikinsa bishara tun nan duniya akan cewa su an aljanna, amma duk da haka ba su hidda ƙauna akan cewa Allah subhanahu wataala ya sanya su aljanna. Suna iya ƙoƙarin su dangane da ibadodin da za su yi da kuma irin mu'amalar da za su yi wanda zai zamanto zai kusantar da su zuwa ga Allah subhanahu wataala. Anas bin Malik yake ba da kissa cewa ai wata ran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taba yi mini aike, bi mana ya aike ni na je wani wuri. To da ya aike ni, to lokacin Anas yana matashi ƙaramin yaro. To maimakon ya je inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aike shi, sai ya tsaya tare da yara suna wasa, suna yi ta wasa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ga cewa ai ya aike shi da jima har yanzu bai dawo ba. Manzo Allah ce bare fito ga ko Anas me ya faru ne, har yanzu hankalin shi ya tashi, me yasa bai dawo ba har yanzu? Yana fita kawai sai ga ai ga Anas can yana wasa tare da yara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya zo ta bayan sa ya kama rigansa ya ce mashi, ya Anas, ka je inda na aike ka? Ya ji wani irin nauyi da wani irin haiba na girma na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ki ai yanzu zan tafi. Saboda haka wannan duka yana nuna mana mu'amala na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yadda yake mu'amala da sahabban shi radiyallahu anhum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yayi ma Anas addu'a, addu'an da ya zamanto Anas ya ga tasirin shi bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mar addu'a Allah subhanahu wataala ya azirta Anas da dukiya da kuma zurriya, 'ya'ya masu albarka da kuma yawan shekaru. Malaman tarihi suna nuna cewa Anas bin Malik ya rayu bayan mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya da shekara 80, kuma dukkan rayuwar da ya a duniya ya yi wajen rayuwa kusan shekara 100 da wani abu. Kuma Allah ya azirta shi jikoki da kuma 'ya'yan da ya gani a cikin idanuwansa kafin ya rasu, ya ga jikoki da 'ya'ya fiye da 100. Saboda haka malama suke ce kuma dukkan mutanen Madina, sahabban Madina, ba wanda ya kai Anas radiyallahu anhu dukiya. Saboda haka wannan duka yana nuna mana cewa irin falalar da Anas radiyallahu anhu ya samu da kuma hidiman da damar da ya yi na yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hidima. Tun wannan ba ƙaramin dama ba ne. Mu akwai wa'anda suke fatan cewa ma su yi ma manzon Allah hidima na tsawon minti ɗaya ko na tsawon awa ɗaya. To shi Allah subhanahu ta'ala ya girmama shi, ya darajanta shi, ya zamanto ya yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hidima tsawon shekara 10. Anas radiyallahu anhu bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma kasance bayan ya girmama, shekaru sun yawa, ya zamanto yana da wajen kusan shekara 100 da wani abu. A lokacin da mutuwa ta zo masa radiyallahu anhu, yake yi matarsa umarni akan cewa ta rinka lakkana mishi shahada.
Ta rinka lakkana mai shahada, bi ma'ana ta rinka maimaita mai kalimatu ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Matar ta zamanto ta maimaita mai wannan kalma, ya yawaita maimaita wannan kalmar na cewa ashhadu an la ilaha illallah. Haka Anas radiyallahu anhu yake maimaita wannan addu'a har sai lokacin da mutuwa ta zo masa radiyallahu anhu. Kenan a taƙaice wannan shine ƙananan bayanai, ko in ce takaitattun bayani wanda suka shafi wannan sahabi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda shine Anas bin Malik, dangane da yadda ya shiga a musulunci da kuma irin shauƙin son gani Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda yake tun yana ƙarami kafin ma ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kuma lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo a garin Madina da ya je ya fara yi mara hidima, sai tsawon shekara 10 ba tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taba ga laihinsa. Saboda haka Anas bin Malik ya kasance yana ɗaya daga cikin mafi yawancin sahabbai da suka rawaito hadisi ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan Abu Huraira da Abdullahi bin Umar, Anas bin Malik shine na uku. Abin ba mamaki ba ne, tunda wanda ya zamna yana yi mutum hidima shekara 10 kenan, ba mamaki zamanto yana rawaito mafi yawanci hadisai za gare shi. Saboda haka wannan shine takaitacce rayuwa, ko in ce kaɗan daga cikin rayuwar wannan sahabi mai girma, tunda ba za mu iya ce muka dukkan tarihin da abubuwan da ya aikata a wannan lokacin tsawon hidimar da yin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko tsawon rayuwarsa, innama za mu tsakulo kaɗan daga cikin rayuwar shi don mu tuna mu junanmu dangane da falala da kuma daraja da kuma matsayi na wa'annan sahabbai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda muna roƙo Allah subhanahu wataala ya raida da su, kuma kamar da Allah subhanahu wataala ya raida da su, muna roƙo Allah subhanahu wataala ya sanya mu daga cikin wa'anda za su shiga tare da su a cikin aljanna firdaus. A nan za mu dakata har zuwa wani darasin mu na gaba. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya ƙara haɗa mu a cikin darussa na gaba. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
جيل الصحابة لا مثيل لعزمهم، هم سادة الدنيا هدى وفعالا، ومواقف مثل الجبال قد انجلت، وشمائل منهم زكت أفضالا. الراكعون الساجدون الزاهدون المكثرون صلاحهم أعمالا، هم قدوة بهداهم فلنقتدي، وبنهجهم نستشرف الأجيال.